Rahmanir Rahim. Ina mafita babi na 10. Ina cikin tsaka mai wuya, ya zan yi? Zan koma ko da za su yanka naman jikina ne. Dole na. Yana cikin tafiya ya ji wayar shi na ringing. Ɗauka yayi, ganin Lidi duk hankalin shi ya tashi. Samun waje yayi fakin. Kabiru, muddin ka bin umarni na zaka ta shiga masifa kala kala. Gara ka zo da kanka. Lidi, ba zan taɓa komawa gare ka ba ko da hakan zai sa kayanka sassan jikina ne. Haka kace ko? Eh, haka na faɗa. Mugu azzalumi, baka da aiki sai zalunci. Ka sani Allah ba zai barka ba. Mugu maye, ni kake gaya wa maye ko? Na gaya maka me zama na da kai yayi min banda tarin zunubi da ka sa ni ina yi. Kacewar ya dafa kan shi yayi wani hawaye masu zafi, duba abin tare fitsarin shi yayi, yaga ya cika da fitsari, buɗe bakin yayi zubar da fitsarin. Ya daɗe ya ƙara ganin kiran Jafaru. Kabiru, kar ka bari maganganun wancan mutumin yayi tasiri a kanka. Babu abin da zai same ka, ni ma ina jin shiriya ta zo min ta sanadiyan Salisu. Ka yi koyi da Salisu ko da bayan raina, dan irin shiriyan Salisu ake so bawa yayi. Zan yadda ka ce Jafaru, sannan ka dage da zuwa gun mahaifinka ka nemi gafaran shi tun yana da numfashi. Ba za mu ƙara haɗuwa ba, asali na ba ɗan Najeriya ba, a Nijar nake, zan koma gun ahalina in nemi yafiyar su su yafe min, dan na san ƙarshen mu ba zai taɓa yin kyau ba. Na barka lafiya, kai ne na kira, na ga irin masifan da zai same mu iri ɗaya da naka, har ma zai fi naka, don abin da ka aikata ko rabin nawa bai kai ba. Wannan haka ne Jafaru, duk da taimakon ka muka aikata manyan zunubai, gashi na haɗu da cutar nan mai karya garkuwa jiki HIV. Ni fa rayuwata ta ƙare, ban da sauran gata yanzu a duniya, babu ta hanyar da zan tsira. Na yi wa mutane laifi da yawa, abubuwan da na yi har da kisa a ciki, ban sanya tsakaninsu da Allah yake ba. Na kashe su, ni ma aka salwantar min da iyalina da matayena, har da wasu ba su da haƙƙi. Ko ma yaya ne, ka tuba ka dawo mutum na gari. Salis a kullum ba shi da aiki sai kuka, duk abin da ya mallaka da yawa wuta ta cinye ta, kalilan ne suka saura. Abin da mutane ba su sani ba shine akwai wani shago guda ɗaya wanda kuɗi ne na halak, baya haɗa shi da kuɗin haram. Shagon sai da kayan abinci da ke cikin kasuwa layin yan markaɗe. Babban shago ne da yake kuɗi ne na halak, shi ya jarin ya bunƙasa sosai, da riban shagon ya siyi wata mota, shine bai taɓa ɓaci ba a cikin motan shi. Shi da gidan da yake ciki yanzu, sauran gidajen in har ya shiga sai ya ga gidan ya zame mishi duhu, ko da akwai wuta a ciki baya ganin daidai. Akwai wani abin da yake damun shi, ya rasa ko me zai ta mafarki da abin. Ranar ya gane na tuna mai gadin Hafsa ne da Kabiru ya kwaɗa mishi abu a zuciya. Take ya hau shiri don zuwa ga daka, ya yi shiga mai kyau, ya isa ya nemi izini a wajen wanda suke kulawa da sarki. An ce mishi ya iso, gaisuwa yayi, ka ce duk ranar da na ji ina son faɗan gaskiya to in zo. Eh, ni na faɗa hakan, na ce ka zo, babu komai, me ke tafe da kai? Ba ni ne na kashe mutumin ba, abokina ne ya buga mishi abu a zuciya, ba ni ba ne. Duk da ba kai ba ne, a yadda ka ba mu labari ta sanadiyan ka ne hakan ya faru. Eh, yanzu ina abokin naka yake? Ba ni da masaniya, bari a aika a zo da matan shi, ka faɗa da bakin ka. Zan faɗa, ko da za a tara mutanen garin nan zan iya. Ka jira. Bayan awa 3 matar marigayi ne ta zo. Salis ya maimaita abin da ya faɗa. Babu komai, mun yafe maka tunda ka bayyana gaskiya, shi kuma mun bar shi da Allah. Sanadin rashin mahaifin yaron nan akwai ɗaya yaro na ya fara shiga gonan mutane yana ɗebo mana wake ko hatsi mu ci, sai ya ce ba shi aka yi, shi sata ce. Sai ranar da aka kama shi suka yi mishi duka, har kai ya kafar yaron Abubakar sai da suka yi. Tun daga nan bai ƙara kuka. Kuka take yi da tuntuno mijinta. Ki yafe mana, babu komai, kwanansa ne ya ƙare. Salis ya taho da buhun shinkafa da masara da komai da za su ci. Ba don abin da muka yi muku ba ne ya sa na baku wannan kayan, kuɗi na ne na halak, ban haɗa shi da kuɗin haram ba. Ku yi haƙuri in baku, in babu damuwa ku bani yaron ki Abubakar in je in ajiye shi a shagona. Za ku iya tura wanda ku yarda da shi ya gano inda nake, har garin mu zan kai shi. Sarki yayi magana, hakika ka tuba, sai kai ta neman yafiyar Allah zai yafe maka. Na ji daɗi sosai, zan koma, kar ka damu. Salisu, daga yaran sun yi tunani zaka ji su, ko ni da kaina zan neme ka. Yana dawowa duk wani abin da ya san ya siya da kuɗin haram ya ƙona shi, sauran gidaje uku da marayu ya saka a cikin. Tuban gaske Salisu yayi, masifa kala kala yake ya ta yake samun Kabiru, ya zama bashi da komai, mahaifin shi ya yafe mishi, ƙarshe dai haƙƙin mutane ya ta bibiyan shi. Rufe shi ake yi a ɗaki don ihun da yake yi, ga cutar da kama shi, ga fitsari da yake yi ta dubaran shi, tsutsa yake fitowa, abin ƙazanta. Kiran Salis yayi. Salis, ka yafe min, na san wannan masifan da na shiga haƙƙin mutane ne ke bibiya ta. Sannan Jafaru ya mutu, gobara ce ta tashi a cikin ɗakin maganin shi. Akwai ƴata guda ɗaya da ta rage a gidan marayu a Kano, zan baka number waya ka kira su ka je ka karɓi yarinyar ka riƙe ta ka haɗa da naka, dan na san mutuwa zan yi. Ka dube ni da kyau, ka ga halin mutuwa a gare ni. Kabiru, cuta ba mutuwa ba ne. Salis, da ban haɗa kai da matsafa ba da sauƙi, ka duba yadda kake, ga nambar. Washe gari da safe Salis ya je Kano, yayi sa'a kuwa dan har an samu wanda zai ɗauke ta. Kai ne Salis? Eh, ni ne Salis. Ka bari ya kira mu. Muna cikin magana ya tsinke. Gaskiya ne. An bashi waje ya zauna ya jima kafin wani mutum ya fito. Ka kaura da shi. Ka zo, akwai abin da zaka yi mana, zaka cika wasu takardu ne. To waje huɗu aka kai shi ya cika komai. Jiya gidan ya burge shi, tunani ya shiga yi, ga irin gidan da za ku dinga taimakawa, ba ku son zuciya a ciki ba.
Wa gari ya waya yanzu. Haka aka bashi Sadiya, sauran yaran da ta shaƙu da su sai kuka suke yi har za su tafi. Wata ta kama hannunta, "Sadiya, yanzu za mu rabu kenan. Allah ya sa wata ran mu haɗu. Na san ba zan taɓa samun kamar ki ba." "A'a Balki, za mu samu fiye da nawa ma." Sun daɗe suna ta magana har sai da hawaye ya zubo musu dukkan su. Balki na san su ɗaya da Sadiya, dan ita haifanta wata mahaukaciya ta yi bayan ta sha wahalar naƙuda. Wata mata ta ganta ta cire reza ta yanke cibiyar, ta cire dan kwalinta, tana ta naɗe Balki, tana naɗe ta, ta ajiye ta, ta je gida ta ɗauko kaya ƙanana ta zo ta sawa yarinyar. Mahaukaciyar tana gani ta bar yarinyar ta gudu ta canja waje. Matar da ita da mijinta suka kawo ta gidan marayu, suka tafi da mutanen don a nuna musu wajen zaman matan. Abinda mutane ba su fahimta ba, duk lokacin da wani ya taimaki mahaukaciyar to kwana 4 ko 3 zai yi sai ya mutu. Haka aka yi kuwa, kwanan ta 5 sai gawanta aka gani. Lokacin da mijin matan ya dawo don duba Balki, lokacin yake ba su labari. Lokacin da suka iso Potiskum, gidan Alhaji Kabiru suka wuce. Ga wari ga hamamin da zannin fitsari. "Zo nan Sadiya, ni ne mahaifinki. Baki da wani uba sai ni. Ni ne na bar miki abin gori. Na yi fyaɗe a mahaifiyarki, aka yi mata aiki, ta haife ki, bata warke ba, na dawo da ita wajen zamanta, babu kulawa ta rasu." Haka Kabiru, ta yaya zaka sa yarinya a gaba? Kawo bata labari. Salik kenan, ba za ka taɓa jin yadda nake ji ba shi yasa. Sai ganin fitsari suka yi na zuba, ashe abin ne ya cika. Taimakawa Salis ya zubar ya dawo. Ya kake yin hawaye Kabiru? Kai tafi sanin duk abin da ne ko da haƙƙin Sani aka bari, na san zan haɗu da Allah, baranta na sauran ya isa. Kabiru, abu ne ya riga da ya faru, me za mu ce? Ganin tsutsa suka yi sai yawo suke a cikin falo. Tsutsufa nake yi? Eh, ba na gaya maka ba? Haka ne kam, Allah ya yafe mana. Salis, kai kaɗai ne baka guje ni ba. Ga yarinya ta, ka riƙe min ita, ko da bayan bana duniya kar ka kai ta wani waje, ka riƙe ta a gunka, don na san akwai irin a gidanka da yawa, ba za ka taɓa bari a zalunce ko a ci zarafinta ba. Ka riƙe ta. Ga wannan takardar fili na ne da na gida lokacin fili na babban, tun ina zuwa kai raguna gari gari na siya shi. Da wannan gidan zai ishe ta ta yi karatu da kuma aure. Ban ce ta yi karatu mai zurfi ba, secondary ya isa, sai islamiyya. Ka yi mata aure, na gode. Haka ya miƙa wa Sale takardun fili da na gida. Sun yi sallama da shi. Bayan ya fita ya siyo mishi abinci ya dawo, kama hannun Sadiya yi suka tafi. Rashida, ya na ganka da yarinya? Eh, kin manta na ce zan je in taho da yarinyar da ta rage wa Kabiru? Eh, haka ne kuwa, ayya shigo yarinya. Gaisuwa ta yi, Rashida ta amsa. Dama ina so mu yi shawara. Tunda Allah ya so ka, me zai hana ko da ƙauye ne ka je ka nemi aure, in kuma a cikin wanda ka ɓata wa rayuwa ne ka duba guda ɗaya ka aura. Rashida, wai zai bani yarinyar shin aura a halin da nake ciki yanzu? Ka jarraba ko za a dace. To bari na gani. Anguwan su Karima ya wuce ya samu mahaifinta ya gaya mishi matsala. Babu komai Salihu, tun da ka tuba zan baka auren Karima. Ban yadda a tara mutane wai dan biki ba. In an tashi daga sallan asuba sai a daura da dare ka zo ka ɗauke ta. Bari na kira ta. Bayan an kira ta, Karima, Salisu ya zo neman auren ki, kin amince? Sun koyar da kai ta, na amince. Kar ki tuna abin da yake yi dan Allah, Allah zai baki lada. Hakan ne, na yafe, zan je in kawo sadaki da wasu abubuwan al'ada. Babu komai. Washe gari ana yin sallah asuba aka ɗaura auren Salis da Karima. Da dare ya zo ya ɗauki matar shi, sauran kayanta da take da shi tun da yamma aka zo ɗauka. Bayan aure da sati 2 ne ya kamata ka dawo da yaranka dukkan su gabanka. Nake ganin zai fi, dan na ga alama kana da abin da zaka ciyar da su. Nayi wannan magana da yayata, zan ɗauko su daga gobe zan fara gwadawa. Allah ya ba da sa'a, amin. Babu wani tashin hankali, haka suke zama su cikin tashin kwanciyar hankali. Ya sha wahala kafin ya samu a bashi yaron. Matsala guda biyu ya samu gun Habiba da mai Dingis, su ma daga baya suka bashi. Duk inda zai je da Karima yake zuwa, in ta sa baki sai a bashi gidansu. Mai Dingis da yake gidan masu kuɗi ne, basu yadda da wuri ba. Dafa kafaɗan mai Ɗingis Karima ta yi, ki haƙuri yar uwa, ni ma da ke gani abin ya shafe ni, yara na yan biyu ina halin hauka na same su, shine yi min. Dan haka na yi miki alƙawari zan riƙe su bisa gaskiya da amana. Shikenan, nagode. Aka amince aka ba da yaron. Kabiru ihu yake yi, babu wanda yake jin shi, barantana ya samu agaji daga gare su. Mahaifin shi da ƙanin shi ba sa zuwa su duba shi, ga inda yake kwanciya duk tsutsa. Haka zai gyara wani waje ya kwanta har ya manta rabon shi da yayi bacci mai kyau. Ga bayan maganin HIV duk ya rame cikin dare jikin shi ya tashi. Haka ya laluma ya ɗauko wayar shi ya kira mahaifin shi. Ya kake damun mutane cikin dare? Ka yi haƙuri ka yafe min baba. Na yafe maka, na ce duk laifin da ka yi min na yafe maka. Sallama suka yi, kira Salis, aboki ka yafe min, jikin nawa ne babu daɗi. Na yafe maka, insha Allah zaka samu sauƙi, ga nan zuwa mu je asibiti. To ya ce yana zuwa ya ji irin ihun da abokin nashi yake har ya tsorata. Ƙara sagun ya riƙe shi yana ta mishi addu'a da maimaita kalmar shahada. Can ya ji Alhaji Kabiru yana maimaita, shikenan tafiyan kenan, Allah ya ji kanka abokina, ya yafe mana. Tun da ya ga mutuwan abokin nashi abin ya ƙara bashi tsoro.
Kiran mahaifin Kabiru yayi da asuba ya gaya mishi kafin su zo har ya siyo likafani shi da kanshi ya yi mishi wanka da taimakon mahaifin shi. Jama'a da yawa sun taru, yayi jama'a da yawa. Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, amin. Bayan kwana 7 mutane sun fara watsewa. Baba, ga ban takardun Kabiru ne ya bani akan yarsa ɗaya da ta rage na gidan marayu, ya ce a siya mata kayan aure sannan ta yi makaranta, kyauta ya bata, ya san bata da gadon shi. Ayya, mu ba za mu karɓi wani abu na Kabiru ba, mun bar mata, sannan wata ran ta dinga zuwa mana. Da na san Kabiru zai mutu da wuri da na daɗe da yafe mishi. Yanzu ma addu'a da yake buƙata zan yi mishi addu'a har ni ma lokaci na ya cika. Ka cika aboki na gari, Salisu. A duk lokacin da Alhaji Salisu ya tuna kanwar shi da mahaifin shi da Alhaji Kabiru, sai ya musu sadaka, yayi kuɗi sosai na halak, amma har yanzu mutane gudun shi suke yi, wai kuɗin haram, masallaci ya gina don samun lada. Abinda mutane ba su sani ba, Salisu da ƙanin shi Ilyasu sun yi almajiranta a Sokoto, sun yi karatu sosai don kowanne ya yi sauka a cikin su. Matsalar shi ɗaya shine sunan gidan shi da mutane ke kira gidan shegu. Ko kwatance za a yi, gidan shegu ake cewa, babu yadda za a yi, kuma gaskiya suke faɗa, babu ɗan sunna a gidan sai wanda ya same su ta wani hanya. Wannan kalmar yana mishi zafi sosai. Duk mutanen da ya haɗa da shi saboda Salis sai ya bashi labarin halakan da ya faɗa da. Anti Rashida yanzu abu ɗaya ne ke damunta. Me kenan? In na tuna Baffa bai yafe min ba duk sai na shiga damuwa. Kar ka damu, lokacin da ka ƙi zuwa duba Baffa dukkanmu ya tara mu ya ce ya yafe maka duniya wa lahira. Kar mu ce maka ya yafe maka har sai ka sha wahala sosai. Kafin lokacin ko za ka yi hankali. In ka tuna bai yafe maka ba zai tsoratar da kai na cewa bai yafe maka ba dan ka gyara kuskurenka, amma ya yafe maka, alhamdulillah. Yanzu ba ni da sauran damuwa a tattare da ni. Ina so in roƙe ka abu guda ɗaya, ka bani yara biyu a cikin yaranka, kaga ban taɓa haihuwa ba. Ki ɗauki duk wanda ke so na baki, zan ɗauki Sadiya 'yar Kabiru da kuma namiji ɗaya ko ma waye na baki, na gode sosai. Lokacin Sadiya da Muhammad ya dawo Rashida kamar yara cikinta duka. Muhammad ya yi wayo ya zama saurayi, Sadiya shekaru 10. Duk inda yaran Alhaji Salisu suke bi sai an ce yaran gidan Shegu. Yana son anguwan dole ya bar shi don zuciyar yaran ya samu nutsuwa sosai. Duk yaran sun girma sosai, girma ya kama Alhaji Salisu. Kowane yaro sai ya tambaye shi me yasa ake ce mana yaran gidan Shegu. Tara sai dukansu har da Sadiya Muhammad, yau zan baku labari da zai girgiza tunaninku gaba ɗayanku. ‘Yan biyu ku da uwata mamanku ɗaya, wato Hafsa Muhammad, Habiba ce mahaifiyarka, ke kuma Firdausa wa Maryam Aisha. Kun ga ma duk ta hanya ɗaya na haife ku, kowa ta buɗe kunne ku ji yadda abin ya faru. Haka dai ya ba su labari da ƙarshe, ko na mutu ba ku da gado na, shi sa kowa a cikin ku zan ba shi kuɗi da yawa da kuma gida dukkan ku, sannan duk abin da na mallaka a siyar a raba gado kuma a baku wasu abubuwan daga cikin Allah ya muku albarka. Ko da duk duniya za ta ƙi ku, ni ba zan taɓa juya muku baya ba. Kuka dukkan su suke yi, gidan ya dawo tamkar gidan mutuwa. Tun daga ranar ya fara jin kunyar yaran shi. Bayan shekara 10 ya aurar da shida daga ciki har da Sadiya da ta ban labarin mazan ne ba su yi aure ba. Rashin lafiya ya kama Alhaji Salisu, take barin jikin shi ɗaya ya shanye, bakin shi ya karkace. Ranar wata Juma'a ya amsa kiran Ubangiji. Ya yi jama'a sosai, gashi ƙarami Karima tunda ta aure shi bata haihu ba. Allah ka yi mana tsari da mummunan kaddara. Allah ka ji kan Alhaji Salisu da Alhaji Kabiru. To masu sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin littafi.